Shirin nazarin siyasa.
Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sha'awanatu Umar Ɗankana ke yi maka sallama ta cikin shirin namu na nazarin siyasa. Shirin nazarin siyasa, mai sauraro, shiri ne da ya saba bankaɗo maka al'amuran da suke faruwa a cikin garinmu na Kano da ma wajen Kano, kai har ma da faɗin Najeriya baki ɗaya. Wani sa'ilin ku ji mu da baƙi domin yi mana fashin baƙi akan ita kanta siyasar. A yau mun karɓi baƙuncin Comrade Ibrahim Uba Kabara. Comrade, mu ne maka barka da zuwa.
Barka ka dai.
Fatan an zo lafiya.
Lafiya lau, alhamdulillah.
To masha Allah, ya gwagwarmaya?
Wallahi alhamdulillah.
Masha Allah. To, shin Comrade shi yana wani tsagi ne, tunda ana ta Kwankwasiya Kwankwasiya, to ita kanta Kwankwasiya dai gashi ne ma take ta zama guda biyu.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu. Kamar mu yacce kowa ya san mu, mu akan gwagwarmaya ya san mu, kuma a tsarin Kwankwasiya ya san mu, akan tafiyar mai girma jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf. Ɗan Kano, kin yi min tambaya akan cewa ni a wani tsagi nake. To ala hayya mu ko da yaushe muna duba ne akan me kakanmu yayi na siyasa, wato Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, da kuma mai babanmu yayi na siyasa, wato Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf. Har yanzu duk waɗannan maganganun da ake yi bata kai ga mutum ya ɗauki side ba ya ce shi wane zai yi. Saboda mu a duk lokacin da muka ga irin wannan takaddama ta faru tsakanin manya, muna iya jan bakinmu ne mu yi shiru, amma kuma mu kowa ya san cewa ga tsarinmu da muke kai. Muna tare da mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf, yana yin ruwan ayyuka na alkhairi wanda ya gada a wajen abbansa, wato Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Babu wani gida-gida a siyasa, ita a Kwankwasiya tafiya ɗaya ce, da Abba da Kwankwaso kansu ɗaya ne kuma kansu a haɗe yake. Babu wani batun a ce wane kake yi ko wane kake ko wane ne baka yi. Mu gabaki ɗaya tafiyar su iri ɗaya ce, ba a je wannan ƙatamin ba. Waɗanda suke rawar kai da suke zumuɗin wannan, daman ita a siyasa ana yin irin wannan abin irin na siyasa a ce bari a gurza su. To ina iya cewa masa alal ɗin siyasa ce ta faɗa musu, dan duk yacce aka an faɗe su a zabura.
Me za ka iya cewa dangane da maganganun da ake kan cewa ai Abba ba ma shi yake yin mulki ba a jihar Kano, Kwankwaso ne yake yin mulki?
Duk wanda yake faɗin wannan maganar, ni ina kallon su mutane ne wanda ba su waye ba, wanda ba su mecece demokuraɗiyya ba. In dai ka san demokuraɗiyya, daga ranar da aka yi affirm ɗin Abba a matsayin executive gwamna na jihar Kano, gwamna ya zo ya naɗa kwamishinoni, ya zo ya naɗa SSA da SA da sauran abubuwan da suka kamata. Ko da za a ce ba shi yake abubuwa a jihar Kano ba, ƙarya ne. To wa yake approval? Gwamna shi ne yake yin approval. Babu wani batun a zo ana cewa ba shi yake mulki a jihar Kano ba. Yau idan gwamnatin jihar Kano ta yi ba daidai ba, Abba fa ake zagi. Yau idan abun jihar Kano ta yi daidai, Abba ake yi ba. To kin ga ko batun ka ce wai ba Abba ne yake yin wannan mulkin ba, ai ka ma zo ma da rainin hankali. Wanda mu dai masu hankali ba za mu ɗauki wannan maganar ba. Abba ne gwamna, Abba ne yake mulkin jihar Kano, babu wani wanda yake wannan. Amma yana da mai gida wanda yake controlling ɗinsa, kuma controlling a siyasa daidai ne, don ko mu nan akwai iyayen gidanmu da in suka ga mun bauɗe akan irin wannan haka suke controlling ɗin. To idan ma haka ka faɗa sai in yarda da kai, amma batun ka ce ba Abba ne yake mulki a jihar Kano ba, to gaskiya ƙarya kake, kowane ne zai zo mu zuba ta da shi.
To masha Allah. A cikin mukaman da gwamnan jihar Kano ya bayar, Alhaji Abba Kabir Yusuf, ka ambaci akwai SA, akwai kuma SS. Shin wa'annan mukamai menene amfanin su, kuma sannan wani irin gudunmawa suke bayarwa ga al'umma?
Yauwa, daman shi mukami na kwamishina babu wanda bai san ita ministry ita ce ginshiƙin tafi da gwamnati. SA kowa ya san special advisor yake nufi, mataimaki na musamman. SSA, senior special assistant to the gwamna. Akwai SA, special assistant. Wa'annan kamar su ne masu makusantan gwamna wanda za su zo. Kin ga misali za a ce ma akwai SA jin kai, wanda zai ga irin masu taimako na jin kai, zai je ya sami mai girma gwamna, zai rubuta mai takarda, akwai kaza da kaza kaza kaza. Tunda shi gwamna abu ya mai yawa, jihar Kano tana da faɗi, ba komai ne idonsa zai kai kai ba. To wayannan SA ɗin da wayannan mataimakan nasa su ne za su dinga ruling ɗin abubuwan da suke faruwa a society suke tafi masu. Kuma cikin ikon Allah gashi nan kowa yana gani, in dai Abba kaga ya zo ya aiki, kamar misali yanzu a zo a ce ma ai akwai SSA Works, shi ya rubuta wa Abba takarda, gwamna ya zo ya gani, ba gwamna ne ya dinga zuwa na bibiya wannan aikin ba, SSA Works shi zai zo ya dinga bibiya. Haka irin su SSA Environment da sauransu, da duk wani abu da ya kamata na addinai ne kai na ba ɓangaren da gwamna bai mata SA ba, babu ɓangaren da gwamna bai mata SSA ba. To wa'annan amfanin su kenan, su ne manyan mataimaka na musamman ga mai girma zaɓaɓɓen gwamna.
To masha Allahu. Mutane da yawa suna magana kan cewa mataimakin gwamna Alhaji Aminu Abdulsalamu ana ware shi gefe a yayin da ake gudanar da mulki na jihar Kano. Ba a yawan janyo shi a jiki, ba a jin shi a cikin kowane mu'amala in dai ba wai gwamna ne baya nan ba. Hassali ma ba cika jin ma maganarsa ba ko da gwamna baya nan. Shin jinkiri ake sai gwamnan ya dawo, ko wani abu ne ya haɗo su da gwamna ta yadda ake jan baya da shi a cikin mulkin Kano?
Comrade Abdulsalam Gwarzo shine deputy gwamna, kuma a yanzu haka shine kwamishina na higher education. Batun kace ba a janyo shi a cikin gwamnatin nan, kayi masa kayi ƙarya. Ko shi ka tambaya sai ya ce ma, kin taɓa ganin gwamnati ta tafi ba tare da kwamishinoni ba? Ko kin taɓa ganin gwamnati ta tafi? Daman shi deputy gwamna ai shi amfaninsa, baki ji ba, deputy idan gwamna yana nan to akwai deputy, shi ma akwai office ɗinsa, akwai takardun da suke girma ta fayil ɗinsa, wai dan ka a bar shi a iya ma kai gwamnatin ba ya fara ta wuce deputy gwamna kawai deputy ne. Amma a gwamnatin Malam Abba Kabiru Yusuf, bacin an bashi deputy gwamna, aka lafta mai da mukamin commissioner of higher education. Duk council meeting ɗin da mai girma gwamna zai yi da shi ake yi, sai dai in baya gari ko kuma ya tafi wani aiki. Ko jiya a Abuja da aka council meeting da shi aka yi, kuma kowa ya gan shi. Batun ka ce ana ware shi a cikin gwamnati, kawai makaryata ne, bazambata ne wa'annan mutanen ne yan APC da suke zo su haifar mana da rigingimu, da suke zo su haifar mana fitintunu a tsarinmu na Kwankwasiya. Mu kuma dama tsarin Kwankwasiya dama haka muke, ba ma taɓa kai labari da sauƙin rai, dole wahala muke sha, muna ƙyan wahala musamman kowane yanzu yake dubi wannan waƙe da aka ɗauko ta sai ka zaɓi gida gida abubuwan mun zama munafukai. Yau mu ne a ce mana an gan mu a Gwamnan House, gobe a ce mu ne an gan mu a Miller Road, yanzu a ce wai ɗan Kwankwasiya ne ake masa irin wannan cin kashin. Wai yau ɗan Kwankwasiya ne a ce sai ya zaɓi gida gida. Bacin a da tafiyan nan gabaki ɗaya iri ɗaya aka yi ta, komai ɗaya aka yi ta, gwamna da jagora uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Amma yanzu an samu wasu tsinannu, wasu almatsutsai, wasu mafaraka sun zo sun ce dole sai sun farraka wannan zumunci. To saƙona na ƙarshe a gare su shine su fita daga wannan sabgar. Wallahi tallahi mu da mu kowa ya san mu ƴan Kabara ne mu, sunan mu na Kabara kwana sallah. Za mu sauke mutum a shafa. Idan muka sauke mutum a shafa kuma ya je tambayi mai tarihin a shafa. In dai aka sauke mutum a shafa baya kai labari, ko dai wannan mutumin ya shiri ko kuma ya mutu. Sometime ma an fa mutuwa din. Yawwa, eh, su bi mu a hankali.
To, masha Allahu. Yanzu menene saƙon da zaka ba wa jihar Kano dangane da zaɓe da yake tunkaro kai na shekara ta 2027? Kan cewa wasu suna sa ran Injiniya Abba Kabir Yusuf zai zarce, musamman ku da kuke 'yan tsaginsa kuna ganin ai cewa zai iya zarcewa, duk da dai ana ta cece ku ce kan cewa mulkin ma dai ba shi yake ba, duk da dai ga abin da kace. To wani sako kake da shi wanda zaka ba wa jama'ar Kano?
Ai jama'ar jihar Kano, abin da saƙona da su shine su fito su ci gaba da yin rijistar zaɓe domin su ninka yawan ƙuri'un da mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir ya samu. Abba gida gida, Abba ɗan aljanna, Abba jikan dabo, Abba waliyi, su zo su zaɓe shi. Mai girma gwamna ba abin da zai hana shi koma. Duk waɗannan abubuwan da ya ga ana yana rigingimun da ake yi, ai ba sa tare da suna tare da Kwankwaso. Kuma mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Alhaji Abba Kabir, muna sa mai rai ko da Kwankwaso ko ba Kwankwaso zai koma kan kujerarsa, saboda irin abubuwan alkhairi da yake yi, saboda irin abubuwan alkhairi da ya bujuwar jihar Kano yake. Tunda su dama 'yan Kano suna zaɓen mutumin da suka san na ƙwarai ne, suka san kuma aikinsa. Ballantana mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf ya yi ayyuka, gashi nan ana ganin su bila adada. To iya ko da iya ayyukan mai girma Gwamna Abba Kabiru Yusuf ya yi tawassali ya koma kan kujerarsa insha Allahu rabbi.
Amma fa kar ka manta, Mutanen cikin garin Kano ne ke faɗin cewa ai Abba ba shi yake mulki ba. Sai kuma gashi a sati-satin nan da suka wuce mun ji cewa Injiniya Abba Kabir Yusuf zai koma jam'iyya ta hamayya, wato jam'iyyar APC.
Eh, duk cikin lissafin siyasa ne. Kin san ita siyasa daman lissafi ce. Yau mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf idan ya lissafa ta ga APC ce daidai, APC za mu shiga. Kin san an ce shege shi yake maganin shege. In APC nan ne, idan ba haka kai musu ba ka shiga ciki, akwai kisan da sai ka shiga cikin su za ka yi musu. To mu babban burin mu shine cewa mu samar wa jihar Kano zaman lafiya, mu samar wa jihar Kano ci gaba. Kuma mun lissafa mun gani, idan ba mu koma cikin mutanen nan ba, sai dai in wani wai din ne biyo. Kin san ita siyasa lissafi ce. A dai yanzu kadamin da ake kai, lissafin mu shine idan muka shiga jam'iyyar APC, yaya za a mu fara samar da zaman lafiya a jihar Kano? Yaya za mu kawo siyasar cin mutunci da siyasar ɗaure-ɗaure da ake? Kina ganin yan APC nan yau ka fiye magana a kansu, billahi lazi la ilaha illa, gobe sai dai ga sammaci, sai dai ka ji ka tafi federal high court. Duk abin da ya je federal kuma, wallahi tallahi, ko ubanka ne gwamna, da ƙyar za ka samu ka sha. To irin wayannan abubuwan muke so mu daƙile a jihar Kano domin jihar Kano ta zauna, domin jihar Kano ta samu ci gaba. Kina dai ganin yanzu ko babban abu da aka yi, an zo an ɗebo matakan tsaro na Kano ta Arewa, an zo an kawo su nan wani gida, wani mutumi wanda ba kowan kowa ba ne, wanda wannan mutumin civilian ne shi iri na, aka zo aka kwaso masa yankin, suna nan suna fama da yankin nan. To duk irin wayannan siyasa muke so mu kakkaɓe. Kin ga ba za ka kama suna ba, to amma wanda ake da shi ya sani. To duk irin wayannan siyasa muke so mu kawo ƙarshen ta a jihar Kano, a ce an samu zaman lafiya a jihar Kano, a ce an samu ci gaba a jihar Kano, a ce yau ɗan jihar Kano zai shiga inda ransa yake so, zai fita inda ransa yake so. Mu siyasan ma so muke yi kawai a dawo one party system, maganar cin mutunci a ajiye ta, maganar zalunci a cire ta, saboda jihar Kano ta samu ci gaba, saboda jihar Kano ta zauna da kafafuwanta, saboda al'ummar jihar Kano su yi alfahari da mu, su ce yau a gwamnatin mai girma zababben gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf aka samu wa'annan ci gaba, aka samu wa'annan ɗaukaka a jihar Kano, aka samu haske, aka samu kautar da siyasar cin mutunci da siyasar zalunci da siyasar kama karya. Wannan fatan ne Abba Kabiru Yusuf yake da shi, yasa zai shiga jam'iyyar APC. Kuma daman kowane mutum akwai irinsa. Idan muka shiga jam'iyyar APC, ba APC za mu kalla ba, mu Abban za mu kalla. Mu APC sai mun tsarkake ta. Za ki ji ana cewa akwai 'yan APC Kiristan, akwai 'yan APC Islamiyya. To mu 'yan Kwankwasiya da za mu bi Abba APC, da Abba yake so ya kwashe mu ya kai mu APC, to mu ne 'yan APC Islamiyya, magadan Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, masu jin magana Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Tunda in Allah da ba za mu zarme akan abin da ya dora mu akai ba na ci gaba, na taimakon jihar Kano.
Shin ba ka ganin komawar da Injiniya Abba Kabir Yusuf zai yi APC, mutanensa, ba wai ku 'yan siyasa ba, mutanen da suka je suka zaɓe shi a matsayin wanda zai wakilce su, suna sa ran cewa zai taimake su, zai musu abin da suke so ne yasa suka ɗauke shi? Sai kuma suka ji cewa zai koma jam'iyyar APC bayan a son ransu sun zaɓe shi ne a jam'iyya ta Kwankwasiyya. Shin hakan ba yana nuna wa yanda suka zaɓe shi ba ne cewa ai ya kasa, ba zai iya ba, dole sai ya koma wancan tsagin sun yi haɗin gwiwa domin sun taimake shi, shine zai samu ya yi wa al'ummarsa abin da suke so?
Ƙauna da kishi da tausayin al'ummar jihar Kano ne yasa muka zaɓi Abba Kabiru Yusuf, muka zaɓi tsarin Kwankwasiyya, muka zaɓi tsarin NNPP ɗin nan, saboda kuma wannan ƙaunar ce da kishin jihar Kano ta sa za mu bi inda duk Abba zai kai mu da shi da Madugu. Babban abin da zaki duba ki gani, ita fa NNPP ɗin nan jira ake kawai mai zaɓe a cikin ta ƙwace. Wallahi tsinanniyar jam'iyya ce, ba wai don mun ci zaɓe a kanta ba, waɗanda suke a cikinta ne, ba wai mu da muke a cikinta mu ne tsinannun ba, ko jagoran namu ne tsinannun ba. A'a, shugabanninta akwai wata mai kayan daɗi ɓangaren su, wani ɗan majalisar mu da ya fanɗare a nan a Kano, ba zan kama sunansa ba, suke su kunno jam'iyyar wuta. Jira suke yi kawai tsarin ya ci zaɓe. Muna cin zaɓe a NNPP, tun daga kan kansila hakan gwamna za su tuɓe mu su kawo azzaluman can, wayanda butulawan jihar Kano, azzaluman jihar Kano da muka kora, su kawo su su ɗora su a cigaba tafkar al'ummar jihar Kano. Duk inda za mu shiga, ina so al'ummar jihar Kano da su gane mu, su gane manufan mu. Wallahi duk wannan abin da muke ba dan kanmu muke ba, dan faɗi tashi da taimakon al'ummar jihar Kano muke. Muna yi ne don mu taimaki al'ummar jihar Kano, muna yi ne don wannan tsari na taimakon al'ummar jihar Kano ya ɗore. Ba ma so jihar Kano ta ƙara koma hannun 'yan sari. Yau ko da mun haɗa tafiyan nan da mutanen nan, to kowa Gidan ubansa ya sani. Tsakanin mu da su, za su zauna ne a APC, ma za mu zauna a APC. 'Yan APC tsagin ɓangaren Butulawa, 'yan APC tsarin ɓangaren Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf, APC Islamiyya ta su Baba Bola Ahmed Tinubu.
To a ɓari guda sai mutane sukan ji cewa ai dalilin da ya sa Abba Kabir Yusuf zai koma jam'iyyar APC, wato kamar ana nufin cewa kowa rashinsa ne, cewa zai koma ne sabida shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ware wasu maƙudan kuɗi domin duk gwamnan da ya bi shi zai ɗauki wannan kuɗi ya bashi. Ba ka ganin cewa shin Abba Kabir Yusuf sabida wannan kuɗi ya ko zai ke yunƙurin ya koma jam'iyya ta APC?
Ai shi duk wanda ya san mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf, ya san ba wai mutum ne mai son kuɗi ba, ba wai kuɗi ya zo tara a jihar Kano ba. Ya zo ne ya hidimta a jihar Kano. Baba Bola Ahmed Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya, kowa ya san mutumin kirki ne. Mu cire maganar siyasa tunda mu 'yan siyasa ne. Bola Ahmed Tinubu ko jagoran mu in ya gan shi sai mu yake "my friend", saboda ya san cewa halin su iri ɗaya ne da oga Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma Baba Bola Ahmed Tinubu. Ɗan Jumma ne ɗan Jummai, wallahi uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, in gaya miki ɗan Kano, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Ni abin da zan yi nake so na gaya miki ajan kishin jihohinsu, kowa ya san Baba Bola Ahmed Tinubu kishin Najeriya ne ya sa ya shiga mulkin Najeriya, ba wai kuɗi ya zo tara ba. Kowa ya san yana da uwar kuɗinsa. Haka zalika Alhaji Abba Kabir Yusuf, daidai gwargwado Allah ya rufa masa asiri, jihar Kano ce yana yi mata abin da ya wallahi har yau fa Abba bai ciwo bashi ba. Yau Abba in dan kuɗi ne sai a ce mai ai bashi ya ciwo jihar Kano, shi yasa yake so ya koma, an bashi wannan kuɗin ya mai bashin nan. To ba don kuɗi zai koma ba, zai koma ne saboda al'ummar jihar Kano, saboda ya tsira da mutuncin al'ummar jihar Kano, saboda ya taimaki al'ummar jihar Kano. Duk wannan fa maganganun da ake yi fa ba fa komai ne ya janyo fa. Duk 2027 muke kalla idan Allah ya kai mu da rai da lafiya. Yaya za a yi 'yan jihar Kano su fita su yi zaɓen su lafiya lau, ba tare da kashe-kashe ba, ba tare da cin mutunci ba, ba tare da sare-sare ba, ba tare da wani kowa ya san waɗanda muke rigima da su a jihar Kano akan wannan tsarin ba su da burin da ya wuce su yi wannan ta'addancin. To mu wannan ta'addancin muke so ta koma kansu. Kina dai jin furucin su, ko da tsiya ko da tsiya tsiya. To mu wannan tsiya da tsiya tsiya ce ba ma ƙaunarta, ba ma son ta. Shi yasa gwanda mu cike cikin su. Idan muna cikin su duk tsiya da tsiya tsiyar su ba za su isa su yi ba. Sai dai kowa ya kare Baba Bola Ahmed Tinubu. Kuma in dai kana shiga jam'iyyar APC, kowane ne ka dole sai ka ji maganar Baba Bola Ahmed Tinubu. To idan suka je wajen zai ce mai ku zo ga ɗana nan Abba Kabir Yusuf, ɗan babban abokina Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, ku mara mai baya, ku mai duk abin da ya kamata akan ya koma gwamnatinsa.
Comrade Ibrahim Kabara, mutane da dama suna maganar kan cewa a baya-baya, ko in ce maka watannin baya, mun ji cewa Injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya gindaye wasu sharaɗai wanda yake maganar kan cewa idan ana so ya koma jam'iyya ta APC har sai an cika mai wannan sharaɗai. Shin wannan shigowar da gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya yi ta kan magana cewa zai koma APC, ba ka ganin cewa wani taku ne da za a iya cewa shi Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso yana so Abba ya fara yin gaba, in ya so daga baya sai ya biyo shi? Sannan kuma ya kake gani batun sharaɗan da yake magana a kai?
Ai dan lissafi yanzu da a ce Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya shiga APC ta hannun su Ganduje, ai gwanda ya shiga ta hannun babban ɗansa Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf. Idan za ka shiga APC ta hannun su Ganduje, ta'addancin da kuma zubewar darajar tasa abin sai yayi yawa. Yau ko idan ka ce za ka shiga APC ta hannun bawan Allah Balaraban gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf, lafiya lau. Kuma waɗannan sharaɗai da yake magana a kai jagoran mu Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ai magana ne a kan cewa ina makomar al'ummar Najeriya. In Allah yadda, na san Baba Bola Ahmed Tinubu mai tausayi ne, zai tausaya 'yan Najeriya, yana kan tausaya musu don ya fi na baya, ba tone-tone, ya fi na baya. Cire maganar siyasa, Baba Bola Ahmed Tinubu kowa ya san ɗan siyasa ne from grassroots, tunda idan ka taso asalin gwagwarmayar su ma tare da su Kwankwason suka yi ta, to ba za su taɓa yin wani abu da zai bauɗe ba. Kuma wa'annan sharaɗan da Madugu ya kafa, daman kowane ne shi a siyasa ya danganta, kamar mu ne a Kano da Abba yake so ya kwashe mu ya kai mu jam'iyyar APC, sharaɗai ya kafa. Idan muka koma APC nan ta'addanci ya ƙare a jihar Kano, eh. Baba Bola Ahmed Tinubu, ma'aikatan tsaron jiha ta za su dinga jin magana ta, eh. Za su dinga bani haɗin kai, eh. To.
To duk irin waɗannan sharaɗe-sharaɗen ne in Allah da mu dai a gwamnatance jihar Kano an cika mana su, muna shirye-shirye da abin da ya kamata za a yi. Sannan kuma muna kira ga Baba Bola Ahmed Tinubu, dan Allah dan Annabi ya tabbatar cewa bai ba Abba ya taho shi kaɗai ba, ya zabaro shi ne da shi da ubansa kakanmu Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, tunda mu so muke a tahowar tare.
Shin kana ganin cewa idan har shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu bai cika wa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso wannan sharaɗin da ya kafa ba?
Zai ma cika.
Wani hujja kake da shi?
A'a, ni na san wane ne Baba Bola Ahmed Tinubu.
Waye Bola Ahmed Tinubu?
Mutumin kirki ne, bawan Allah, ɗan siyasa mai son ya taimaki al'umma, ba wai wanda ya zo ya tara kuɗi ba ko ya hau kan kujera ya dinga juyi, ai ni ne shugaban ƙasa, ai a shuwayo kaza da kaza. Shi ɗan siyasa ne, ya fi na baya wanda ya sauka, ya fi na baya wanda ya sauka. Shi ai ɗan siyasa ne, batun ya a zo mai duk abin da ka zo mai da shi na siyasa kar yake kallon ka, baka isa kai mai buri boko ba. Wayannan maganganun da ya faɗa da jagora Baba Bola Ahmed Tinubu ma zai iya ce mai zo ka faɗa.
Amma fa kar ka manta, a yadda mutane suke hange shi ne Rabi'u Musa Kwankwaso yana so idan ya koma jam'iyya ta APC za a bashi mataimakin shugaban ƙasa. To kuma yaya matsayin Kashim Shettima yake a shekara ta 2000?
Sauka zai yi, in dai yana kishin al'umma, in dai yana kishin al'umma arewa, ya san dai duk iskar au, in dai yana kishin Najeriya, lamba biyu kowa ya san shi Kashim Shettima. In dai yana kishin Najeriya, ya san cewa tsakanin shi da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ya san cewa akwai tazara. To in dai yana kishin Najeriya, in dai yana kishin arewacin Najeriya, ya tabbata wannan kujerar ba tasa ba ce, ta Injiniya Dr. Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso. Zai iya cewa ni da kaina na haƙura, wane zo. Kana ganin ina dai ganin yacce aka yi irin ta a jihar Kano, akwai wani 'yan majalisun da san saboda tsarin ya ci gaba suka dinga cewa su sun haƙura da kujerunsu, su wane su shigo a tafiya a da wannan. To mun tabbata cewa Baba Kashim mutumin kirki ne, bawan Allah ne, zai iya sauka da kan wannan kujerar tasa domin ya ba wa Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, domin shi ma da ya dindara shekara 4, domin a ga kowa iya kamun ludayinsa. Duk da a mulkinsa Kashim ya yi ƙoƙarin haɗa kan arewa, ya yi ƙoƙarin taimakon arewa, kuma kowa cewa duk wani ɗan arewa yana gani yana yaba. To don haka muke kira da shi shi ma cewa da ya taimaka ya janyo Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso domin su haɗa kai a ci da arewa gaba, a ci da Najeriya gaba. Dole duk wata ɓaraka da kika ga ana samu a mulkin Najeriya, ɗan arewa ne yake ba da mafakarta, kuma ɗan arewa ne yake taimakonta.
Comrade Ibrahim Uba Kabara, menene saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe shine ga al'ummar jihar Kano da al'ummar Najeriya cewa a shekara ta 2027 su tsaya su yi karatun ta natsu tun daga kan 'yan majalisun tarayya, 'yan majalisun jiha, duk da dai da gwamnonin ma da suka ɗan faffanɗare, su ɗan gyaggyara su, amma shi dai Baba Bola Ahmed Tinubu a ƙyale shi ya ci gaba. Yawwa. Sannan mu a nan jihar Kano muna kira da akan cewa su zaɓi Abba, su zaɓi ragowar wanda suka san sun cancanta. Ba za mu yi muku dole ba. Kowane yanki ya san menene yake damunsa. Kamar mu a municipal, mu mun san wa za mu, babu wanda ya isa ya zo ya ce mana ga yanda za mu. Wanda muka yi ɗin mun kyautata mai zato, ya cika wandonsa da iska, ba za mu kama sunansa ba domin kar ya sa a kama mu. Amma mu mun san wanda za mu, kuma mun san wanda za mu kawo al'umma su, mun san wanda yake kishin yankin mu, mun san wanda yake kishin al'ummar mu, mun san wanda yake kishin society ɗin mu. Kuma insha Allahu rabbi al'ummar Najeriya da al'ummar jihar Kano, ina kira ga a gare ku cewa ku mara musu baya, ku mara Baba Bola Ahmed Tinubu baya. Al'ummar Kano, ku mara wa Baba Abba baya. Idan kuka mara Baba Abba baya, 'yan majalisun ku ku tantance na kirki, ku tantance na banza, ku watsar da su, ku zaɓi mutanen kirki.
To masu sauraro, duka-duka nan muka kawo ƙarshen shirin namu na nazarin siyasa, inda muka karɓi bakuncin Comrade Ibrahim Uba Kabara. Ni ce taku har kullum, Sha'awa Umar Ɗan Kano, inda kuke sauraron shirin namu akan tashar mu mai farin jini ta News Live Radio and TV. Sai kuma Allah ya kai mu gobe. Wassalamu alaikum.